Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda take kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 32. A lokacin zaune Aminatu take ta kunna karatun Suratul Baƙara tana saurara. Sau uku kenan tana jiran kiran Kamal baya picking, sai ta haƙura ta bari ta sake gwadawa anjima. Saboda haka da ta ji karatun ya tsaya, alamun shigowar kira, ta zata shi ne. Namba da ta gani a saman sikirin ɗin ta sa ta komawa ta lafe sosai a jikin katifar kafin ta ɗaga. "Ina miki albishir da na cika alƙawari, gani ga Iman." A zabure ta miƙe. "Don Allah, Allah," ya ce cike da gamsarwa. Sai ta saka kuka. "Kukan me ke da zaki gode wa Allah?" Da sauri ta kai goshinta ƙasa cike da farin ciki ta yi wa Allah godiya kafin ta ce, "Kuna ina yanzu? Lafiyar ta ƙalau, me ya same ta? Duk wannan tambayoyin." "Muna nan Premier Clinic, an sa mata drip." "Ok, gani nan," ta ce da sauri tana kashe wayar. "Baba," ta ƙwala kira, "an ga Iman." "Alhamdulillah, alhamdulillah, ɗauko hijabin ki muje, suna asibiti. Ina jiran ku a mota," ya ce yana juyawa. "Yaushe ya Anas ya zo?" "Sanda kika fara waya, yana tsaye na ce ma ya shigo falon ya ƙi, ya ce na miki magana." "Ok," ta ce tana yin gaba. Da kallo ya bi motar kafin ya kaɗa kansa yana ƙara waya a kunnensa. "Ita ce? Ok, done," ya ja motar ya bar layin. Kamar kurame babu wanda ya yi wa wani magana har suka isa asibitin. Tambaya suka yi aka nuna musu ɗakin. Da Amal suka fara gamuwa, tana daga ƙofar ɗakin akan wani benci ta kasa shiga ciki. Sallama suka yi mata, ta ɗago tana kallon su. Amsawa ta yi ta maida kanta gefe. Idonsa akan ƙofa ya ji an turo, idanunsu ne suka haɗu waje ɗaya. Ta yi saurin janye nata ta isa gaban gadon da sassarfa. Kuka ne ya taso mata, ta yi ƙoƙarin tsaida shi, sai dai duk da haka sai da ya zubo. Baba Altine ce ta ƙarasa ciki da jimami tana kallon Iman ɗin. "Allah sarki." Cikin takun ƙasaita ya shiga takowa har ya iso gabansu. Kallon kallo suka yi wa juna kafin Faruk ya ɗauke kansa yana jan ƙaramin tsaki. Hannu Anas ya dafa kan Iman ɗin, aka yi sa'a kuwa ta buɗe idonta. Tana ganin shi ta saka kuka tana kiran Abba tana miƙa masa hannu. "Yi shiru kin ji, my angel," ya ce yana shafa kanta. Riƙo hannun Aminatu ta yi da na Anas ta ce, "Kar ku tafi ku bar ni kai da Ummi, kullum sai na yi kuka. Yayi ta min masifa kuka ƙi zuwa ku tafi da ni. Kar ki damu kin ji, ba za mu kuma barin ki ba." Sosai ran Faruk ya ɓaci, ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya shiga watsa ma Anas harara. Ita kanta Aminatu bata bi ta kansa ba, kamar ma ta manta da shi a wajen. Murya a shaƙe ce, "Ba a ba wa yaro hayaniya, musamman wanda ba lafiya ce da shi ba, tana buƙatar hutu, an gode da dubiya." Sarai Anas ya gane da shi yake, bai kula shi ba ya sake shafa kan Iman ɗin ya ce, "Baby, bari na ɗauko miki chocolate a mota." "Kar ka ƙi dawowa." "Zan dawo yanzu kin ji." Daga mishi kai ta yi tana lumshe ido. "Ina so mu yi magana," ya ce yana duban Aminatu. Kallon Faruk ta yi da sauri ta ga yadda ya yi, fuskar nan tasa kamar wuta haka ya tamke ta. "Baki ji ba ne Aminatu, yayanki Anas yana so ku yi magana." Baba Altine ta yi tsagal. Yaƙi Aminatu ta yi ta tashi da nufin bin sa. Don tuni ya yi hanyar fita, Faruk ya sa hannu ya finciko ta da ƙarfi har sai da gilas ɗin idonta ya cire ta faɗo jikinsa. Da hannu ya nuna mata cikin ɓacin rai ya ce, "Kar ki manta akwai igiyar aurena a kanki. Ke idan ma babu ban yarda ki keɓe da wani gardi ba wallahi. Zan baki mamaki idan kika yi gigin aikata haka." "Idan kai ne ka haife ta sai ka hana. Da me kake taƙama ne wai?" Anas ya katse shi a hasale. Da hannu Faruk ya yi masa nuni da Iman da ke kwance. "Ka ga abar da nake taƙama da, ba kuma za ka taɓa samun irinta ba har abada, sai dai abu wani sarkin." Cikin ɓacin rai Anas ya bar ɗakin, ko motsi Aminatu ba ta yi ba.
Ita mamakin yadda Faruk ya zama take, kamar ba Faruk ɗinta na baya ba, mai sauƙin kai da son mutane. Duk tsare-tsaren da zai yi ya gama shi, hatta adires ɗin asibitin da komai ya gama haɗawa waje guda. Baya so Ammi ta san shirinsa, saboda haka sai ya yi mata ƙaryar Kano za shi akan wasu harkokin Daddy da yake so ya fara dubawa. Sosai ta ji daɗi, ta bi shi da addu'a. Kai tsaye tasha ya nufa, karo na farko a rayuwarsa da ya shiga motar haya. Kamar akan kaya haka yake jinsa, sai dai ba shi da wata hanya sai hakan. Kano suka fara zuwa kafin ya kuma samun wata motar zuwa Katsina. Inno na zaune ta zabga uban tagumi, tunanin rayuwar baki ɗaya take. Abubuwa da yawa sun faru, wasu ma na kan faruwa, ciki har da yanayin da suke ciki yanzu na matsi da babu. Duk jarin nata ya ƙare, ta dawo ta tsuguna, sauran mazan gidan ne ke ƙoƙarin taimaka musu wani zubin da abin da za su ci. Nan da nan ba ta iya zuwa saboda yadda abin da ya faru ya gama zagaye ko'ina na ƙauyen. Hatta ƙananan yara sau tari idan ta fita sai dai ta ji suna maganar hakan. Hakan ya sa ta tattara fitar baki ɗaya ta watsar, ta zauna ta fawwala wa Allah komai. Tana ci gaba da jinyar Baba da ke cikin mawuyacin hali. Tsawon wannan shekarun babu wani sauƙi sai godiyar Allah. Yinin yau baki ɗaya bai duba wayarsa ba, aiki suke sosai akan wani kamfanin man gyaɗa da yake son haɗewa da Nijar. Rabon da su haɗu da Daddy yau kwana 2 kenan, shi ma ya zama busy sosai, yana shirye-shiryen ritaya ma saboda ya tattara hankalinsa waje guda. Tun bayan abin da ya faru ba su sake maganar Adam ba, sun bar shi a matsayin ihu bayan hari ne kawai, amma babu abin da zai iya. Sun tuntuɓi Dada da maganar, ta ce su sake bata lokaci, dole suka tattara suka ajiye komai. Bayan ya gama duba komai ya tattare su waje guda, sakatariyarsa ya kira ya ba wa ta kai ofis ɗin admin human resources saboda yana so komai ya kankama. Babbar rigar da ke jikinsa ya cire ya rataya ta a saman hanga kafin ya isa gaban dispenser ya tsiyaye ruwan ya sha sosai, sannan ya koma ya zauna yana jawo wayar tasa domin su ga saƙonni. Karon farko da ya ji zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske, ya sa hannu ya dafe ta yana ƙara buɗe idonsa sosai akan saƙon. 50 miliyan, 50 miliyan na ɗan da kake amsa sunanka Amal Marwan Dikko. 100 miliyan kuma na 'yar da baka san tana rayuwa ba, wadda jininka ke yawo a cikin jijiyoyin jikinta. Bata san kanta ba, bata san wace ce ita ba. Ta yi rayuwar ƙunci da baƙin ciki duk ta sanadina. Dukkan wannan zaɓi ne ya rage naka ka zaɓa. Idan kuma ba za ka iya sadaukarwa da 150 miliyan ga 'ya'yanka ba, ina fatan za ka iya sadaukar da matarka ba tare da sisinka ta yi kuka ba. Zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya, Adam. Namba ya kira da sauri, ringing ɗaya aka ɗauka. Adam, kana ji na? Ya ce jikinsa na rawa. Ina jin ka, ya amsa a gadarance. Yauwa, me kake nufi da saƙon nan? Ban gane komai ba, me hakan ke nufi? Ina da tabbacin kai cikakken Bahaushe ne ko? Lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare. Ina so ka je ka yi bitar abin da ka karanta da kyau, za ka gane inda maganganun suka dosa. Sai dai ka sani rayuwar Kamal na cikin hatsari, haka ma ya rayuwar 'yarka da ni kaɗai zan iya tabbatar da hakan. Ya katse kiran ya yi ba tare da ya jira abin da zai ce ba. Hanyar fita daga ofis ɗin Alhaji Marwan ya yi yana ƙoƙarin neman lambar Kamal. A kashe take. Cikin tsananin tashin hankali ya juya akalar kiran zuwa ga Ammi. Fitowarta kenan daga banɗaki, ta ji wayarta da ke saman miro na neman agaji. Ƙarasawa ta yi ta ɗauka. Ina Kamal? Ya ce a kiɗime. Bai daɗe da tafiya ba ai, na zata kun yi magana da shi kafin ya tafi, wani aiki ka bashi? Ina ya tafi? Ban aike shi ko ina ba, bai kuma faɗa min inda za shi ba, subhanallahi. Me ya faru? Ina zuwa, ya yi saurin katse kiran yana neman layin Daddy. Hankalinta ne ya tashi, ta hau kiran layin Kamal ɗin sai dai duk a kashe. Tunanin Aminatu ne ya faɗo mata. Ba ta raba ɗayan biyu, yarinyar ce ta sa shi tafiya ba tare da izinin mahaifin shi ba, sannan ya yi mata ƙarya akan aikin Daddy zai je ya yi.
Take tsanar yarinyar ta shiga zuciyarta, ta hau zagaye ɗakin tana tunanin mafita. Alƙawari ta yi ma kanta idan wani abu ya samu ɗanta ba za ta taɓa barinta ba. Gaba ɗaya Alhaji Marwan a birkice yake tunanin sakar wani abu ya samu Kamal ɗinsa, don bai san yadda zai iya ɗauka ba. A gefe guda kuma tunanin wacce 'yar tashi Adam yake nufi, iya saninsa ba shi da wata 'ya, kawai Adam na so ya yi masa wasa da hankalinsa ne. Tunda ya riga ya san tun bayan haihuwar Kamal ɗin Ammi bata sake ko da ɓatan wata ba ne, shi yasa kawai ya share maganar. Fatansa kawai ya samu Kamal a waya ya ji inda yake, don ƙwarai ya fara tsorata da lamarin Adam. Ya soma tunanin ko menene aka yi masa haka to mai girma ne a wajensa. Isarsu Katsina ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i, hotel ya samu ya sauka da nufin da safe ya ƙarasa garin na Shagari. Baya jin daɗin komai, burinsa ya gano wani abu da yake da alaƙa da shi da Aminatu. Bai wani iya baccin kirki ba, sassafe ya shirya ya fita. Asibitin ya fara zuwa da yake shi ba a cikin garin yake ba, ya tarar da wani mutum a reception. Sallama ya yi masa gami da miƙa masa hannu suka yi musabaha kafin ya ce, "Wani muhimmin abu ne ya kawo ni, takanas daga Abuja, ina fatan zan samu information ɗin da na zo nema." "Ok, me kake buƙata?" "A asibitin nan aka haife ni, ga date nan da komai a jikin birth certificate ɗina. Idan babu damuwa ina so ka binciko min file ɗin da kuka yi amfani da shi sanda muke zuwa asibitin." "Menene file number?" 0023. "Ok, ka ɗan zauna mu binciko shi. An kwana biyu zai ɗan yi wuya." "Ok," ya ce yana samun waje. Yana zaune mutumin ya dawo, hannu ya sa ya kalli ganin babu file ɗin ya sa shi cewa, "Ba a samu ba ne?" "Wallahi ba a samu ba. Abun mamaki duk daɗewa ba a rasa file, amma wannan babu shi kwata-kwata." "Dama na san ba za a samu ba, amma don Allah ko zan iya sanin adadin mutanen da aka haifa a asibitin nan ranar da aka haife ni?" "Da kamar wuya gaskiya, ka ga an jima, kuma mu ba wai muna da record ba ne cikin kwamfuta, manually ake komai, don haka gaskiya ba zai yiwu ba. Idris, ina ka ajiye file ɗin Samira ne?" Maganarta ta riga ƙarasowa wajen, babba ce aƙalla za ta yi kusan sa'ar Ammi. Kallon Kamal ta yi kaɗan kafin ta maida hankalinta wajen wadda ta kira da Idris ɗin tana masa magana. "Wallahi Sista Asibi ban san inda aka bar shi ba. Ko yana wajen Lawal a tambaye shi." Sista Asibi? Sunan ya shiga masa yawo a kai. Idan har bai manta ba shine sunan da ya gani akan fayil ɗin Aminatu, sannan shine same sunan da ke jikin nasa takardar. Da sauri ya ciro ta ya duba, hakan kuwa ne. Murmushi ya yi ya bi ta da sauri ganin har ta kusa shiga wani ofis. "Don Allah tambaya ce da ni." Ja ta yi ta tsaya tana dubansa. "Ya aka yi ɗan saurayi?" "Am ni dai sunana Kamal Marwan Dikko, a nan aka haife ni ranar 5 ga watan Fabrairu 1996. Kaga akwai ayyuka da yawa kaina, ina ganin ka nemi wani sai ka yi masa bayani." Ta yi gaba da sauri, shan gabanta ya yi yana ɓata rai sosai, ganin da gaske so take ta guje wa maganar, don tun sanda ya ambaci sunansa ta tuna alamun tsoro a idonta. "Ki tsaya mu yi magana ta fahimta kafin na sanar da hukumar asibitin. Ke ce kika karɓi haihuwata ko? Don sunanki ne a rubuce jikin takardar haihuwata. Shigo ciki," ta ce tana yin gaba. Bin bayanta ya yi har wani ofis, suna shiga ta rufe ƙofar tana kallonsa. "Me kake so?" "Ina son sanin waye ni. Me yasa sunana ya yi daidai da na wadda aka haife mu rana ɗaya, lokaci ɗaya da ita? Me hakan yake nufi?" "Kai zan tambaya, don ban gane me kake nufi ba," ta ce tana juya masa baya. Murmushi ya yi mai ciwo kafin ya ce, "Ina buƙatar sanin gaskiya, kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni, idan kuma ba haka ba." "Me kake so ka sani? Waye ni? Wace ce Aminatu? Ko ana so a ce min mistake aka yi wajen rubuta mana sunan mahaifi ɗaya bayan an haife mu a lokaci ɗaya a rana ɗaya kuma asibiti ɗaya? Ko ana so a ce min mu ɗin 'yan biyu ne? Na san ana iya samun suna iri ɗaya, sai dai ba irin namu ba. Hoton Daddy da Ammi da ke jikin fayil ɗinta shi ma kuskure ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haɗiye yawu ta yi mai kauri ganin yadda yaron yake so lallai sai ya tono abin da ya daɗe da shuɗewa.
Abin da ta aikata wanda ya jima tana da na sanin amincewa zuciyarta da yi. Kwanakin baya Inno da kanta ta zo mata da roƙon ta sanar da ita ko da adires ɗin inda aka kai mata ɗa ne, amma ita kanta bata sani ba. Idonsa ne ya ja sosai, ya sake dubanta a karo na ba adadi.